Allah, masu sauraro, barkanmu da sake zagayowa cikin wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah da muke tattaunawa da ita tun a makonni 3 da suka gabata. Duk da dai mun je hutun sallah, kuma da fatan dukkanin al'umma an yi sallah lafiya, sannan kuma dai an ci cinye nama. Ba a bamu ba, ba a bamu ba ni da Hajjaji mai kitso wacce yar dagwai-dagwai yanzu fa ta girma. To da fatan dai kuna kasancewa da wannan ɓangare na tattaunawa da ita wannan baiwar Allah a Dala FM Kano. Kuma alhamdulillahi dai na san da yawa masu sauraro suna ta bugo waya a makon da ya gabata kenan, suna cewa ya aka yi yau ba su ji shiri ba. To dai mun je hutun sallah ne, amma dai yau gashi shiri ya dawo zai ɗora ka'in da na'in. Kuma idan ba ku manta ba, kafin mu je ga wato yin babbar sallah, mun tsaya ne a gurin da ita wannan baiwar Allah take gaya mana cewar ta ji ita fa wannan baiwar Allah da take gidanta tana waya da mahaifiyarta da ke can wani garin a cikin Saudiya ɗin daban. Har ma ta ce mana ta ji ana ambatar sunanta, ma'ana dai kamar wato za a ba da ita ya kasance tana can tana aiki kenan. Kuma idan ba ku manta ba ta gaya mana cewar lalle fa da alamun wato zamanta a Saudiya ya ƙare. Domin dai yadda ta san wannan gida inda ita wato mahaifiya ga ita wannan baiwar Allah da take mata aiki take kimar wato masu aiki. Ta ce to wannan ne dalilin da yasa take shakkar komawa wannan gida, duk da gidan malamai ne. A nan ne muka tsaya a shirin da ya gabata, wato kashi na 6 kenan, yanzu za mu ɗora a kashi na 7. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanki da shigowa, barkanki da sallah, wato cikin shirin Duniya Labari, wadda kuma al'umma da dama suna ta ce miki barka da sallah. Da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau.
Na ji ko kin sha ruwan sanyi ne?
Tukunna bai sha ba.
To kin ji yadda muka taho kafin mu je ga sallah, mun tsaya ne a gurin da kika ce ke fa da alamun zaman ki ya zo ƙarshe a Saudiya, duba da kin ji ita uwar ɗakin taki wato madan kenan tana waya da mahaifiyarta, kuma kika ji ana faɗar sunanki cewar da alamun za ki koma can, har ma kika ce lalle alamun zaman ki ya ƙare a Saudiya, duk ko da fa kin fara sharɓar roman demokuraɗiyyar Saudiyan nan kina jin daɗi. Ya ake ciki, ko dai baki ji ba ne, watakila ba sunanki ake faɗa ba?
Ai sai da suka gama kammala wayarsu. Bata ce mun komai ba, ina ta dai ayyuka na, sai da na kammala ayyukan na ta tabbatar da na samu nutsuwa. Ta zuba min abinci kamar yadda al'ada ta ce, ita za ta yi girki ni zan yi ayyuka, ta zuba min abinci. Sai da ta bari na ci abincin nan, hankali na ya zo jikina, sannan sai ta kira ni. Sai ta ce da ni ki haɗa kayanki, za mu tafi gidan Mama Kabira.
Mama Kabira wato mama babba kenan.
Eh. To ni dai cikin alhini na ce mata shikenan.
To ke a lokacin da suke waya, kin saurare su, kin ji tabbas maganar da ake yi na maganar zaki koma can din ne da aiki?
Tunda na ji tana cewa gashi ba ta da lafiya, shi ma jaddi. Jidda ba ta da lafiya.
Ita wace? Eh.
Kaka kenan da Larabci ba?
To, jaddi.
Jaddi shi kuma kakan namijin.
To.
Shi ma ba shi da lafiya, saboda haka
wato da babarta da mahaifinta duka ba su da lafiya.
Eh, ta ce gashi ita aiki yanzu ba za ta iya yin aiki ba, babban gida ne. To saboda haka na ji wannan abin ana faɗa. Aiki ya mata yawa, da Allah ta taimaka ta ba da aron wance.
Mai aikinta kenan, ke kenan.
Eh, kafin ta samu lafiya. To shine kamar hakan ku ta gayan ta ce kin ga Mama Kabira ba ta da lafiya, shi ma baba ba lafiyan ne da shi ba. Jaddi. To saboda haka zaki je, za mu tafi da ke.
To.
Domin ki ɗan taimaka musu da ayyuka. Na ce to, bayan kwana 2 muka shirya, bayan mun shirya muka hau mota muka tafi. To muna tafiya har Allah isa gari ne mai nisa ba.
Tsakanin garin da kuke da kuma garin da iyayenta suke.
Ai nisa ne ba'idan.
Saboda haka har muka isa garin nan, har sai an yi bacci ma a mota.
To.
Da Allah ya kai mu muka je, ni fa duk da haka fa jikina fa ni na san yanda nake ji.
Kawai jikinki yana baki 19 10.
Ai gaba ɗaya jikina ya mutu, na san cewar ba alkhairi zan je in tarar ba.
A can.
Ƙwarai kuwa, tun da gashi nan gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah.
Kin ce yadda suke tafiyar da 'yan aikinsu wanda kika sani da matsala.
To
Ga kima na duka.
To da idona ya nuna min. Sanda muka je baƙunta, kaji ne fa mu muka gyara su da hannunmu kajin nan, wallahi kajin nan sun kai guda 5.
To.
Muka gyara su, aka zo aka yi girki da su. Ni nan ina nan ina murna mu gama wanke kicin, mu gama wanke kwanuka, mu zauna a nutse mu ci abinci. Mai rai da lafiya. Kawai sai da muka kammala aiki na ce da ita mai aikin gidan, ina abincin mu? Ta ce za ki ga abinci. Ta nuna wata shinkafa a jiƙe da ruwa.
To. Wani zuwa ne da kuka yi a baya?
Muka je, eh, sai take
Ba wannan zuwan da kuka je yanzu na zuwa wanda za a barki a can ba, a baya kina ba mu labarin a baya ne da kuka je.
Baya shi na dinga tunanowa, na san cewar akwai cakwakiya.
Shinkafa a jiƙe.
A jiƙe, an jiƙa ta a cikin ruwa. Rose Abiyad. Ita ce wai wadda za mu dafa mu ci.
Ya take ita Rose Abias ɗin?
Kamar Najeriya ba ana cewa fara da mai ba. Farar shinkafa to Saudiya su ma suna dafa fara da mai.
Suna dafa fara da mai.
Suke kiranta Rose Abiyad.
To.
Farar shinkafa kenan.
Haka.
Haka za mu ci, ba wani sinadari a ciki, su ma ba yaji suke ci ba. Ni dai wallahi tallahi hawaye da ya zubo min na baƙin ciki a idona.
A wancan lokacin?
Eh wallahi, haka kuma muka dinga cusawa ba daɗi muka ci.
Kuka dafa?
Eh, to wannan mai aiki tunda ta gudu. Yanzu kuma ni zan je in maye, ni na san cakwakiyar da zan gani, shi sa gaba ɗaya jikina ni gaba ɗaya na ji kamar mutuwa akai.
Gashi a wancan gida kin kwaɗaitu.
Sosai ma kuwa, komi da abin da raina ake so gashi nan, kwali ne ake siyo shi kirton guda. Ga tufa, ga lemo, kawai zan je in ɗauko in ci abin da raina ake so gashi nan ne.
To amma a lokacin da kike wancan gida na ita 'yarta kenan, kin kai kamar adadin wani lokaci a gidan kafin a zo da wannan magana na komawa gidan iyayenta?
Ai na shekara guda.
A lokacin a wancan gida, gidan daɗi.
Eh.
To.
To a kuma abin al'ajabi. A gidan nata, ita uwar ɗakin nawa kenan. Sun samu matsala da mijinta.
Kafin a koma ɗin, kafin ki ko a zo maki da maganar komawa gidan iyaye?
Eh, suna samun yawan matsala haka sai zamana. Dan ta gasa shi da azaba sai ta ƙi yin girki, sai mu ma na azaba ta shafe mu. Duk muka rame, muka rame, muka fita daga hayyacin mu.
To har da 'ya'yanta?
Wallahi da ni da ita da mijin da 'ya'yan, saboda ta bar mu da yunwa. Muka rame.
'Ya'yan ma ba za a yi musu girki ba?
Ba za a yi musu girki ba. Haka tai mana wannan wai mijin take yi wa. Sai abin ya shafe mu gaba ɗaya, ni abin ma ya bani al'ajabi.
Ikon Allah.
Har ta kai yaran nata ba sa iya bayan gida, aka kai su asibiti. Aka yi musu scanning akan a ga cewar menene wannan problem ɗin, sai da kanta take gayan bayan ta ce wai ai kashi ne dan kare musu gashi nan, amma likita ya ba su maganin da su dinga sha. Sai ta ce mata, mama, ni ma a wannan cikin problem ɗin nake.
Kika ce mata?
Eh.
To ma ba kya samun abinci?
Eh, to me kuka ci? Har ya zama na ba kwa iya bayan gida. Na ce ba ma abincin da za mu ci mama, babu. Rus Abiyat kullum fara da mai ita ce. Za mu
A wannan gidan, ita gidan uwar ɗakin ki, ita ma nan fara da man kuke ci daga baya da ta daina mijin girki?
Eh.
To.
Saboda haka muka rame, baka ga inda muka koma ba, muka fita daga hayyacinmu. To saboda haka sai nake ce mata, yanzu mama, wannan problem ɗin ba wai daga yaran kaɗai ba ne, ni kaina problem ɗin nan ya shafe ni. Sai ta ce to yanzu me abin yi? Na ce ba komi, ba kayan abinci a cikin gidan nan mama. Ta ma za a ce ai bayan gida?
To shi ma bai siyo kayan abincin ba ne?
Bai siyo ba.
Shi ma ya biye faɗan ana ta rigima.
Sun akalla sun kai tsawon lokaci suna gaba, ba wanda yake kula wani. Wallahi ƙarshe sai da ta kira wani babban malami daga nan Najeriya.
Ke kika kira koko?
Ni na kira shi.
To.
Sannan ma ba su siya min waya ba, ba ni da waya.
To da wata waya?
Eh, da wayar tasu nace su ban aro zan kira gidanmu da Allah da Annabi. Suka bani aro sai na kirawo. Ina kira na ga wannan babban malamin gashi gashi halin da iyayen gidana suke ciki. Ta yi faɗa da mijinta gaba ɗaya ba mai kula wani. Abun babu daɗi, sun ƙi su sasanta juna, ƙarshe ma tana za ta yi yaji. Saboda haka sai wannan babban malamin sai ya ce in haɗa shi da mai gida. Yana kira waya sai na ce da mai gidan da ke baba nake ce mai, nace baba gashi zaka gaisa da Ƙanin mahaifina. Sai ya ce to ya dinga ja masa ayoyin Alƙur'ani da hadisai, ya mai nasiha, ya mai nasiha. Wallahi tallahi sai gashi ya ɗauki wannan wa'azin da yi mishi.
To.
Da ke mai ilimi ne.
Shi ma mai wato mijin.
Eh, a'a, eh, da ke
Koko wannan na Najeriya na malamin.
Yawwa, eh, shi wannan malamin wani babban shehi ne A nan Kano.
a nan Kano.
To shi na kira wannan shehin nake Eh, ya ta masa nasiha.
cewa ta masa nasiha. Kuma dama akwai larabci.
Akwai larabci ne kawai ike fita. A nan suka ƙara sanin Najeriya fa ba baya bace ba.
Haka.
To shine suka shirya. To kuma bayan wannan lokacin ka gani da wannan ramar. Takaicin da nai kenan ga ramar gidanta. An sasanta an fara abincin ba daɗewa.
Kin fara
ko kumarin ma ban yi ba. Sai gashi zan je gidan cakwakiya, gidan da ita wanda ta bar gidan da kanta ta nuna hotunanta tana gana. Katuwa da ita, amma da ta zo ta ce a rayuwarta bata san olsa ba sai a wannan gida ta samu cutar olsa.
Saboda ba abinci cikakke.
Ba abinci. To kaga ban gama mai da kumari na ba. Haka muka tafi a rama da ni da ita da 'ya'yan nata.
To amma ke kafin a koma a ce za a tafi can, baki samu ita wa ɗakin taki wanda kuke tare ki gaya mata cewar ke fa ga matsala wata wannan dalilin ba kya so ki je ba? Tunda aikin ce kuna magana na fahimta tsakaninku da ita.
Ai ta san uwarta, shi yasa ta ce ta san ni zan iya haƙuri in jure da ita.
Saboda ta san haƙurinki.
Ta san zan iya haƙuri na jure da ita, da kanta ta faɗi haka. Saboda ta san wace uwarta, a gabanta ma take dukan mai aikin. Ita ma ɗin ba hali ne da ita ba, amma soyayyar yaran nan nata. Saboda na samu shakuwa Eh, da kanta babbar fa take bani labari, tace wallahi mai aikin su.
da yaran.
Sai iyayen su zo su ga tana kirɓar 'ya'yan nasu.
Ita ma uwar ɗakin taki.
Eh.
Ko?
Babbar ita dim take bani labari. To ni kuma 'ya'yan ne nake kallon su, uwa ta fita uba ya fita, ba za su da ba sai lokaci mai tsaho. To kawai sai na ji soyayyar yaran nan da tausayi ta kama ni.
Kika ja su a jiki.
Sai na ja su a jikina. To wannan soyayyar ta hatta kai akwai sanda muka yi wani faɗa da iyayen.
To na me?
Faɗa sosai in gaya maka, saboda in ka duk haƙurinka idan ka je ka zauna da Laraba sun koya maka kai ma faɗa.
Haka ake kuma?
Wallahi al'adar.
Haka za a zauna.
A inda ka ga bature, ba indiye, fararen fatan nan inda kake ganin a fim suna ihu suna faɗa. To A sarari ma haka suke, eh.
haka su ma suke.
To ta kai suna yi min wannan masifar da tsawa ɗin nan. To saboda haka sai 'ya'yan sai suka shiga.
Suka shiga rigimar?
Suka shiga suka dinga yi wa iyayen.
Tijara.
Eh, suna bin bayana.
To, yaran da wayannan 'yan biyu da ita wancan dim.
Iya tagwayen banda dim ɗin.
To.
Su suka shiga suka dinga wa iyayen suna cewa ba za su yi min ba, ba za su taka ni ba. Idan suka ga yan bakan magana sai iyayen sai su ƴaƴan sai su gaya iyayen su bakan magana. Har ta kai uwar take cewa to me garin ku da ita?
Irin me tsakanin ku?
Eh, har da kuka fi son ta fiye da ni da nake mahaifiyarku, suka ce ke da kike ficewa ki ban mu ita ce take mana kaza take mana kaza.
To.
To wannan soyayyar da yaran nan suka nuna min ita ce ta ƙara min haƙuri a cikin gidan nan. Na ci gaba da jurewa da duk wani abu da za a min, saboda na ga cewa gashi fa 'ya'yan nan fa ba ƙasata ba. Kuma sun goya min baya akan iyayensu. Kuma iyayen za su je kai su gurin irin wasannin nan. Sai su ce ba za su je ba, su da ni za su zauna.
To, su ƙi zuwa.
In iyayen suka ce lalle sai sun je da su, sai su ce lalle sai dai inda ni za a. In ba da ni za a ba za su je ba.
Don haka dole ko da ba a yi niyya ba.
Na shaƙatawa da ni ake zuwa, saboda 'ya'yan nasu ce su ba za su je ba sai da ni. Sai iyayen sai su ce a'a in zo to mu tafi din. In ce ni kuma ba zan je ba.
Ke kuma?
Ba zan je ba.
To me yasa?
Nuna musu cewar ni ma ina da daraja, me yasa da ba su ce in je ba? Guri ne na shakata na huta, za su je da 'ya'yansu ni su banna a gida a kulle ni. To saboda haka na nuna ni ma ba zan je ba.
Haka.
Me isa na ce yanzu idan aiki ya tare min ya mun yawa. Kuma idan na zo ban yi ba faɗa kike min kina min tsawa. Kuma alhali an ɗauke ni mun tafi gun shaƙatawa da ku da 'ya'yanku an bar aiki. Sai ta ce babu komai ba zan miki faɗa ba.
Oh, to abin da watakila idan na fahimta, wani lokacin ko da an wuce an tafi wajen shaƙatawa da ke, aikin nan da baki ba idan ta dawo kuma faɗa sai ya ƙare a kanki. Cewar me yasa baki ba, bayan kuma tare kuka tafi.
Bayan tare muka tafi, to da ta gane haka sai ta ce ba zan miki faɗa ba.
Babu komai, mu je, komin dare in kika da sai ki aikin.
Saboda 'ya'yan sukan nuna sai da ke za a.
Suka nuna sai da ni za su ji. To saboda haka a haka muke ta tafiya da su har aka zo na gaya maka na kira babban malamin nan akan saboda problem ɗin da suka samu, faɗan fa ya girma, gaba gagaruma, har tana neman tana zaton za ta yi yaji.
To.
To sai Allah ya taimake ni na kira annan malamin ya sasanta, ba a fi irin da sati ɗaya ba haka.
Baki fara farfadowa ba, an dai fara abinci amma dai farfadowa dai sai a hankali.
Eh, sun dawo suna yanda da suka yi hannun riga da ita da mijin, to an dawo yanzu an kulle, yana nuna mata ƙauna da soyayya.
Ita ma tana nuna masa.
Yawwa, wallahi kamar ba a yi faɗa ba, wannan abin ya burge ni. Na ga cewar iyayenta sun yi su sasanta, nasa sun yi, amma gashi wai malami daga ƙasar Najeriya. Ni na kira shi a waya zo ya sasanta tsakanin su, wani abin ni ma min daɗi ba kaɗan ba.
Kuma wataƙila ai wannan sanadiyan zai sa su ƙara ganin girman ki ma.
Sosai ma kuwa, saboda kawai sanda suke wayar da shi kawai aman larabci ne yake fita. Ika nasa, ika nasa, ika nasa, da kansa ya ce gaskiya wancan gidan ilimi kika fito.
Ya gaya miki?
Gidan ilimi.
Shi wannan wato mai gida.
Eh, saboda na gaya mai wannan kanin mahaifina, ya ce gidan ilimi kika fito. Da kansa suka faɗa, suka ƙara daraja ni fiye da wannan, fiye da da.
haka
To saboda haka muna a haka ɗin kuma sai gashi wannan tafiyar ta zo.
Za a zo a kai ki wancan gida.
Cakwakiya. Muna zuwa cikin hukuncin Ubangiji muka sauka a wannan gida.
To.
Bayan mun sauka a wannan gida, tunda ni na gaya maka ni sun yanta ni kamar ba su ɗauke ni mai aiki ba.
Wato a yanayin yadda kuke tafiyar da al'amuran.
Saboda da kanta idan wani abin an mun ne korafi za ta ce haba wance. A ka'idar Saudiya ba haka ake wa mai aiki ba, amma ke mun mai da ke yar gida. Inda muke saka suturan mu nan kike sa taki, inda muke kwanciya nan kike kwanciya. Gaba ɗaya mun yanta ki saboda ƴaƴanmu, soyayyar da kike wa ƴaƴanmu da kulawar da kike ba su da tarbiyya. Wannan abin da muka yi miki, ke kanki ki je ki tambaya, ba haka ake wa masu aiki ba, mun yanta ki.
Suke gaya miki?
Da kanta take gaya min matar. To can kwa babu yanci.
Gashi kuma kun je.
Cakwaki ya farko abin da ya fara faruwa, sirkan wannan tsohuwa ta ɗauko wani soso inda ka san daga bakin kare aka ɗauko soson nan.
Ba mu gane ba, sirikarwa?
Sirikar wannan tsohuwa mai bala'in nan.
Ita kamar Oh, matar ɗanta wanda dama kin ce duk suna gida.
matar ɗanta. Yawwa, ina zuwa kicin ta ɗauko soson nan, na rantse da Allah da Annabi a matsayina na 'yan Najeriya ba zan iya yin amfani da wannan soson ba. Soson nan, la ilaha illallahu. Duk wani kaskanci da ƙazanta ya tattara a kansa. Sai ce ta da ni wannan shine wanda ake wanke kwanan kadama.
Menene kwanan kadama ɗin?
Kadama mai aiki kenan.
A'a. Ke kwanan ki?
Kwanan da ta ci abinci shi ake wankewa da wannan.
A'a. To amma abin da ban fahimta ba, ita mai aikin ba ita take wanke kwananta ba?
Ma'ana ni ba ni zan yi wanke-wanke ba?
Haka.
To ai an warewa kwanan kadama wannan soson da shi zan wanke kwanan.
Ko da kina wanke-wanke idan kika zo zaki wanke kwanan ki sai ki ɗauko wancan.
Ƙarshe zan bar shi sai na gama wanke kwanan su da wani soso lafiyayye aka nuno min wanke kwanan su, wannan kuma kadama ce za ta wanke. To kaga kuma a wancan gidan da nake ai ba haka ake ba.
Haka.
Kwanan mai wanke mai aiki ma kyankyamin sa ake a wannan gidan.
A gidan da kika koma.
Mai aikin a bai kyama ce. Wulaƙantacciya ce kamar karen da kake kiwo haka suka mai da mai aiki a wannan gidan.
To ai kare ma kin ga wanda yake kiwo ai yana girmama kayansa ko?
Ni ku a wancan gidan da na taho idan an zuba 'ya'yan abinci ma ce suke da wance za mu ci. Na fa za su zo har uwar ta ce in yi haƙuri dan Allah ki bar su su ci nakin ku ci a tare, idan kun cinye na ƙara muku.
Takan faɗa.
Eh, na ga kuma nan kuma gashi ga yanda suke yi wa mai aiki soso ma wulaƙantacce, wai an ce da shi mai aiki za ta wanke.
To.
Na ce to duk aka nunnuna.
Shi ne karan farko abin da aka tarbe ki da shi. To amma da aka je ta yi musu bayani ne cewar gata na baku kamar long na baku, ma'ana wataƙila zuwa wani lokaci za ta dawo waje na koko gata nan dai ta tsate muku aiki, ya aka yi ne ta musu bayani?
Ai dama tun a gida da sunan aro suka yi wayar cewa su suka buƙaci a basu aro na.
To.
Sun buƙaci a basu aro na ne dama. To saboda haka bayan an nuna min wannan, an ce gashi kwanan da za a wanke na mai wanke-wanke, aka nuna wasu cokula, la ilaha illallah, ko a yan rafta in gaya maka ba za a samu wannan cokula ba, wai shine na mai aiki shi ma.
Duk kusan dai abubuwa na ƙasƙantattu na kayan amfani an ware ma mai aiki nata.
An ware wa mai aiki, wanda wallahi talla almajiri ma ka wulaƙanta shi, ka bashi wannan cokalin ka ce ya ci abinci, ka gama wulaƙanta almajiri.
Duk an ware miki, ga sunan suna jiran ki.
Eh, ga kofuna su ma aka ce gashi na mai aiki ne.
Wato ma'ana dai sai da aka fara nuna miki kayan amfani na cin abinci naki na kanki, na ƙashin kanki.
Eh.
Ai ba a girmama ki ba?
To ina fa girmamawa. Ni na saba a can, gashi nan komai ɗaya muke.
To.
Komai ɗaya muke a can. Plate ne set guda, ga su nan sababbi, amma baiwar Allah nan ta ware babban ta sa wa mijinta da ita da shi. Ƙananun kuma ni ake zuba ma abinci a ciki.
Ke ma dai cikin 'yanci.
Mai tsada kuma Rantsatse cikin 'yanci, kuma cokali kowanne na ga dama zan ɗauka in ci. Sosan wanke-wanke gashi nan guda ɗaya ne, zan wanke nawa in wanke nasan a ciki. Duk komai cikin 'yanci, an man cikin girmama. Nan kuma na zo na ga kamar rayuwar sijin.
Ma'ana kurkuku.
Alhamdulillah. To kaga akwai problem, akwai matsala a cikin al'amarin.
To ya aka ƙare?
Ai ban Musa ba, na ce to na gani. Saboda haka aka nuna min wani wannan ɗakin, dama na san shi, mun zo bakunta, aka ce nan ne ɗakin da zan dinga kwana. Na ce ba matsala. Saboda haka na zage na fara musu
Amma ita uwar ɗakin ki duk ta gani lokacin da aka yi miki wannan koko lokacin ta tafi?
To ai ta ba ruwanta, idan ta zo gidan nan ma a bata san ka bane kawai. Idan aka tashi ma tijara, har da ita za a sa baki a maka tijarar.
Harkar ta kawai take. A gaban iyayen.
Da ita ma za ta taya a yi maka.
Duk yadda kuke da ita idan ta zo gidan.
Kuwa, eh, saboda gida ne gidajen marasa sanin darajar ɗan adam.
Subhanallah.
Ita ma ɗin ɗabi'ar uwar tata ta ɗauka. To amma saboda menene? Soyayyar yaran shine ta sa ake ɗan shakkar ba za a yi min tijarar nan ba har aka wannan, tunda kaji an ce mai ɗawawa ne.
Wa'annan yaran da kike Haka.
In dai kana son ɗan mutum, to mutum zai wannan ɗinka.
Shine kika ce kika fara aikin haka na kin ban tausayi wallahi.
Wallahi haka na fara yin aikin nan.
Haka.
Ai babban problem da na fara fuskanta a ciki, na rantsi da Allah da Annabi, ulcer sai ta tashi.
Wal sannan da aka hana ki abinci a can.
Ba abinci. Idan an raba abinci, sai yara sun ci sun jagwalgwala, za a ɗauko plate ɗina a zuba min a ciki a ce gashi.
To ke ba wannan farin abincin ake baki ba, shinkafa da mai?
Nasu ne da suka ci, amma sun ci cinye naman kajin kai ɗin.
Duk an bar shi a ciki.
An cinye tas gaba ɗaya. Kawai sai a ragowar da yaran suka ci suka jagwalgwala su da 'ya'yansu suka ci, shi za a bani. Don aka bani ni kuma ban iya cin ragowa ba.
To ya zaki?
Sai in ajiye shi a wannan, in je kicin na ajiye shi a kan loka na ajiye shi, sannan ɗauko gurasa, sai in buɗe firij ɗin, in ɗauko madara, in haɗa shayi na mai kauri in sha. A gabansu kuma haka nake yi.
Kuma su zuba miki ido?
Suna kallo na. Saboda haka sai ita da na ɗauki ra'ayin in zauna da yunwa ɗin, sai na ga to idan na tashi fa na mutu, sai dai fa a buga a ce da iyayena na mutu. Na kashe kaina. Zama ba na ƙare ba, kuka kukan ƙare kukanka.
Wajen ma inda ma za a binne ki ma ya gagara.
Alhamdulillah. Saboda haka sai ne wa kaina kiyamar lail, kawai sai nake shan wannan shayi da wannan ɗin da gurasa. To saboda haka sai matan nan da ta ga haka sai ta kira 'yarta a waya. Sai take cewa Eh, ita tsohuwar sai ta kira uwar ɗaki.
Ita uwar ɗakin ki kenan.
Wai idan ina ƙyanƙyamin su, in sun bani abinci ba zan ci ba. Ta ce gaskiya al'adar ta ce. Ba za ta ci ba. Ni ma nan farkon zuwanta da na bata abincin, ta ji alkunyata da ta ci ta dinga sheƙa amai.
Ita ta tabbatar musu.
Eh, saboda Eh, hakan aka yi.
To hakan aka yi kuma?
A karo na biyu ma da na ga ta yi aman nan, na ce me baki da lafiya? Ta ce mm. Ta dama ta fuskanta a ƙyanƙyama nake cin abinci, ina gama ne amansa.
To abincin ba kya jin daɗin sa ne?
Yara sun jagwalgwala.
A ina maganar su abincin na can baya. Shi ma ɗin ba kya jin daɗin sa ne na can gidan wanda tun a baya suka ce, tunda baki ba mu labarin yadda aka yi ba ai.
Yawwa, to ana nuna maka cewa ita ai waya ce wa uwarta, da uwar ta waya ta ce gashi kyankyamin su nake bana ci, sai take bata labarin ai su ma haka suka fara min da suka fuskanci cewar jikina yanayi na ba zai karɓi wannan abincin ba, zuciyata ba ta so.
Irin a yanayin abincin nasu.
Yawwa, yanayin jagwalgwalan nasu da suka rage haka.
Ma'ana da a wancan gida, gidan ita uwar ɗakin ki ta da, shi ma farko da kika je jagwalgwalan abincin suke baki?
Shi aka fara bani, kuma al'adar su ce haka suke wa masu aiki.
To da suka ga ba zan iya ci ba, to sai suke sa min mai kyau. Ta ɗau plate ɗina da ta sa wa 'ya'yanta da mijinta.
Haka za ta sa miki.
Ta saka mani, haka take mani, saboda ta ga cewar zuciyata ba za ta karɓi wannan abincin ba.
Haka.
Sai ta ce wa uwarta ta dinga yi min haka.
Ke ma ta rinka sa miki abinci mai kyau.
Mai kyau. To uwar ta dan ta tashi sai ta sa ma, amma fa ba nama.
Za ta sa miki mai kyan amma ba nama.
Amma babu nama.
Amma kin ga ai a nan gurin ke kin ma dan samu yanci, tunda wannan farar shinkafa wanda a baya kin ce masu aikin nan a gidan su wannan farar shinkafa suke dafawa. Kin ga ai ke kamar kin dan samu yanci tunda irin abincin su kike ci, sai dai babu nama ne.
Na samu yanci. To ana a haka kuma aiki ne ban ɗakin wannan gida. Wallahi ban san ta zan lissafa maka girman gidan nan ba, gari guda ne.
Gidan.
Ƙaton gida ne saboda family house ne. Kaga ban ɗaki kansa na waje. A waje akwai banɗakuna guda huɗu, su ne na masu ɗaukar karatu.
Tunda dama kin ce gidan malamai ne.
Eh, ƙaton banɗaki ne gashi nan, ga barandarsa a cikin banɗakin ka shiga, ga gurin da za a kunna ruwa a yi alwala gashi nan duk gashi.
Haka.
Sannan daga nan ga guda huɗu a jere kuma wanda za a shiga na bayan gida ne.
To duk a jere kin ga takwas kenan.
Eh, to sannan idan ka shiga cikin gidan a ƙasa akwai banɗaki guda biyu.
To.
Da na Jidda da na Jaddi.
To.
Bene na biyu nan ma banɗaki guda uku ne.
To.
Ga su nan uku. Kaga ka lissafa nawa kenan.
In kika haɗa nan kin ga biyar kenan. Duk da in kika haɗa da na can waje kin ce guda takwas ko? Kin ga sun zama 13.
To sannan ga kuma guda ɗaya ba zan lissafa da shi ba, na benen ƙarshe wannan kuma nawa ne inda nake ciki.
To.
To ka gaya min ka ce ɗan adam kullum a kullum zai yi wannan aikin, ya gama na ƙasa, ya gama na sama, ga kuma wani ƙaton fili nan wanda shi ma sai ka share shi. Kuma abinci sau ɗaya a rana, sau ɗaya tak.